Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shirin ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyi dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addini. Sunana Khadija Ahmad Tahir ne ce wacce zan kasance da ku a wannan lokaci. A wannan rana ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama da masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, ina yi wa malam fatan alkhairi, tambaya ta ita ce, mutum ne yake zaune a guri har tsawon shekaru 22 a matsayin musulmi, amma kuma ko sau ɗaya bai taɓa yin sallah ba, kuma gashi ya mutu, kuma hatta maƙwabtansa ba su yi shaidarsa ba. To malam, ya halatta a yi masa sallar jana'iza ko bai halatta ba?
To gaskiya, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sunanka na musulmi baya tabbatar da kai musulmi har sai ka aikata ayyuka na musulunci. Unguwar mu ɗaya da kai, ga gidanka muna tare shekara 22 da zuwanka zuwa yau da ka rasu, ba mu taɓa ganin ka a sallar asuba ba ko sallar magariba ko isha'i, wanda wayannan salloli galiban ana yin su mutum yana gida. Haka kuma ba wanda ya ce ya taɓa ganin ka a gurin sana'arka, wajen aikinka, wajen sallah azahar ko la'asar. Wannan yana nuna da'awa ce kawai kake yi da matsayin kai musulmi ne, amma ba musulmi ba ne kai. Ko da kuwa ka ce kai musulmi ne itiƙadan, kana da itiƙadi na musulunci, ka tabbata, amma baka ayyuka irin aiki na musulunci, to wannan baya halatta a yi maka sallah, domin yin haka idan an maka ya ba da ƙofa ga waɗanda suke su ma su ci gaba da yin irin waɗannan abubuwan na yin haka. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salatu faman tarakaha faqad taraka ad-din, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana ce alƙawarin da ke tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba shine sallah, wanda ya bar sallah ya bar addini. Da haka sallah ita ce addini. Ka zo a yi sallah da kai ba hujja ba ne ka ce ai ni a gida nake ko a ɓoye nake yi. Allah ce warka umma arraki'ina, ku yi ruku'u tare da waɗanda suke yin ruku'u, ma'ana ku zo masallaci ku haɗu. Allah ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bai'a In an kira sallah ranar Juma'a, to ka tafi zuwa ga ambaton Allah, shine sallah, ka bar kasuwanci. So da haka duka dai a fito a yi sallah shine daidai. Ya tabbata a hadisi na Imam Bukhari da Muslim da Imam Malik da shauran wasu malamai, hadisi ya tabbata. Manzala yana cewa shaura kaɗan in sa a fara sallah, in sa limami ya sallah bayan ladan ya kira sallah, ni kuma in zagaya gidajen mutane, in na yi sallama da kai kana gida na ji kana nan baka fito masallaci ban kona ma gidanka, saboda muhimmancin da sallah take da shi. Makaho ya zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce bani da mai dan jagora da zai rinka kawo ni masallaci. Ya Rasulullah, ina so a bani dama rinka sallah ta a gida. Manzo Allah ya ce a'a. Kana jiyo kiran sallah? Ya ce ina jiyo. Ya ce to ka amsa kiran sallah ka zo masallaci. Saboda haka babu dalilin da mutum zai noke a gida ya ki zuwa masallaci ko baya zuwa sallar jam'i a unguwarsu har tsawon shekara 22, kuma bayan ya mutu a zo a yi masa sallah. To ba mu san da me ya dogara ba. Allah ya mana muwafaka.
Amin ya Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum, menene hukuncin matar da bata jin maganar mijinta?
To matar da bata jin magana mijinta, wannan ta saba masa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai daban-daban ya yi kira ga mata, ya ja hankalinsu, ya nuna musu cewa lallai lallai su yi riko da wato mazajensu kuma su yi musu biyayya. Amma ke ba kya yi masa biyayya, to kaga wannan kin saba masa. Saboda haka lallai lallai idan ya faɗa ki ji, in ya ce ki bari ki bari, in ya ce ki aikata ki aikata, mutukar bai saba wa Allah ba. Idan abin ya zama ya saba wa Allah shine sai a bar shi, amma bai saba wa Allah ba umarnin nan shi za a ɗauka a aiki da su. Wannan shine abin da shari'a take kansa. Mazala yana cewa law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahli la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Inda zan umarci wani mutum ya tsugunna ya gaida wani, ya sujjada ko ya durƙuso ya gaida wani kamar yadda muke al'ada, ya ce da na ce mace ta yi durƙusa ta gwiwoyinta ƙasa ta gaida mijinta saboda girman haƙƙin da yake kansa. To saboda haka lallai lallai yana da kyau mutum mu ga cewa an kula da wannan ƙwarai da gaske. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi daga malam. Daga Umar jihar Maradi. Tambaya ta ita ce, ina son mace tana sona amma kuma iyayenta sun yi mata miji tun tana ƙarama. Kuma bata sani ba sai bayan ta girma. Malam, sai suke gani kamar asiri na yi mata, menene hukuncin su?
To ai yanzu cewa suke suna gani ne ai, tunda kai tana son ka kuma abin nan ne soyayya ce ai. Wanda suka ce tana so ba ta son sa, sai su yi haƙuri su bari wanda take so ɗin sai a aura mata shi. In kuma asirin kai mata to kai ka san kai, in kuma ba kai ba alhamdulillahi. Dama dai ba a son a yi asiri, domin asiri kafirci ne kuma shirka ne, fita ne daga musulunci. Saboda haka kar ka wani kallo abin da ya shafi asiri. Idan ku soyayya ce tsantsa take son ka ba ta son wancan, to manya ya kamata su shiga ciki, ko auren kar a ɗaura da wancan, a tsaya a yi a ɗaura mata da kai ɗin da take so.
Akwai wanda ai malam za su yi ƙarfa-ƙarfa su ga 'yar ai bata isa ba.
To ko da bata isan ba, eh bata isa ba za a iya yi, amma kuma ai kai doki kogi abu ne mai sauƙi ba wahala, amma tursasa shi ya sha ruwa fa. So da haka ka ɗaura mata aure babu wahala, amma kuma zaman gidan za ka bata za ta zauna ne? Ba za ta zauna ba. Saboda haka ba lallai ba ne ba ƙwarai da gaske. Soyayya ce kawai ta sa take son wannan, wancan ba ta son sa, shi yasa ya zama take ganin cewa wannan ɗin take so. Saboda haka a taru a bata wanda take so don a zauna lafiya, kar a bata wanda ba ta so, saboda hakan za a samu matsala. Allah ya taimake mu.
Amin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku aiko da saƙon tambayoyin naku ta kan namba 08096399266. Bari mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin Mun gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam. A addinin Musulunci mace ce ya halatta ta yanka wa kanta sadaki ko kuma waliyanta ne ya halatta su yanka mata?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Lalle addinin Musulunci mace ba ita take yanka sadaki ba. Domin abin da yasa ba ta yanka sadaki saboda ba ita take aurar da kanta ba. Mijinta ko in ce a wato waliyinta shine yake da ikon ya aurar da ita, ita ba ta da ikon da za ta aurar da kanta. To shi waliyin shine zai ce ga abin da za a bayar a matsayin sadaki. Idan aka ɗauka aka ba da wannan abin sadaki, to shine wato abin da za a, amma ba ita ce za ta ce bari in ba da kaza, na isa a bani kaza ko ban isa a bani kaza ba. Sai dai mace tana iya yankawa kanta sadaki idan ba ta da waliyai na kusa, duk sun mutu, sai dai wasu ne ko za su ɗauki nauyinta a rayuwa ko za su tsaya mata a aurar da ita. To wannan ta iya cewa kaza za a bayar, sai a ba da. A yi kamar manya manya kamar wato zaurawa haka wanda ba su da iyaye, ba su da 'ya'ya, ba su da wasu dangi da za su yi musu haka, sai su yi. Amma haka kawai budurwa a gidan babanta, kawai a zo a saurara iyayensa zauna suna jiran ta zo ta faɗi sadakin da za a aurar da ita da shi, ba haka yake ba a shari'a ƙwarai da gaske. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Menene hukuncin matar da take yi wa mijinta almubazzaranci?
To babu, bai halatta ba. Almubazzaranci Allah subhanahu wata'ala da kansa ya hana cewa wato wala tubazziru tabdhira, kar ku rinka yin almubazzaranci, ma'ana ku ringa ɗiban dukiya ko kuna yi ƙonawa ko kuna zubarwa ko ku dinga wasu abubuwa. So da haka almubazzaranci abu ne mai muni ƙwarai da gaske. Ana son mutum ya alkinta dukiyarsa lokacin da Allah ya riga ya bashi wata dukiya, ya alkinta ta, amma kar ya almubazzaranci da ita. Allah maɗaukacin sarki baya son wato ainihin mubazzirina, wato mubazzirin, innal mubazzirina min ikhwani shayatin. Masu almubazzaranci na mutanen abokan shaiɗan ne ko ƴan uwan shaiɗan ne. Haka Allah subhanahu wata'ala baya son almubazzaranci. Shine almubazzaranci amfani da abu bayan buƙatarsa. Ruwa ne ka ɗebi bokiti uku ka tafi wanka da shi, ko bokiti biyu ka yi wanka da shi, ko kuma ƙaton bokiti ka yi ta ɗiba kana kwara yana ta zuba a ƙasa, kawai yana ta zuba a ƙasa. Kawai buƙatar ka kenan yana zuba a ƙasa, ba shi da wani amfani a gare ka illa ka zubar da shi a ƙasa ta hanyar bi jikinka ya zuba a ƙasa ya tafi. Wannan almubazzaranci ne, Allah ya tsare mu.
Amin. Assalamu alaikum. Malam, na kai shekara 4 a ƙasar Saudiyya, mijina ya tura ni neman kuɗi. Wallahi malam na gaji sosai, ina son sa a kusa da ni, kuma malam tunda na tafi bai taɓa kira na ba, kuma ya yi aure bai gaya min ba. Ban samu kuma abin da na je nema ban samu ba. Na je nema.
Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Ina wa malam Assalamu alaikum, na kai shekaru 4 a Saudiya, mijina ya tura ni neman kuɗi. Wallahi malam ina son shi a kusa da ni, kuma malam tun da na taho bai taɓa kirana a waya ba. Ya yi aure bai gaya min ba, kuma ban samu abin da na je nema ba. Kuma ni nake ɗaukar ɗawainiyar hidimar 'ya'yana. Malam, menene hukuncinsa?
To wannan shi mijin bai kyauta ba ƙwarai da gaske. Amma aikin ka kin ce mun yayi aure. To kin ga tunda ya aure ba ta ke yake ba, ta matarsa yake kawai. Ke kike zaune a takure, a rashin miji, a matsala da tunanin miji. Amma shi ba ruwansa, ba a takure yake ba, cikin nishaɗin ɗinsa yake da nishaɗinsa tunda yayi aure bayan ki ya tafi. Sannan kuma ga kin ce abin da kika je neman ma baki samu ba, da kin samu ma fitina ce, tunda in kin samu cewa zai tare za ku raba a zuwa a ta fitintunu da shauransu, ga matarsa ga waye nasa. Ni na baki shawara kawai ki san yadda zaki ki dawo gida, ki koma ɗakin mijinki. Idan yana son ki ci gaba da zama da ke a aure, idan baya son ki kuma to sai ki nemi wani mijinki aura. Wannan shine abin da ya kamata ki yi. Allah ya taimake mu, ya mana jagora.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rana. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyin naku ta kan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya. A madadin malam da ya karanto tambayoyin, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai Yahaya Bala Fage da ya sada da kusa 'yan uwa abokan aiki. Ni Khadija Ahmad Tayi nake cewa mu kasance lafiya.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.